Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. A ƴan uwa, ina mai ba da haƙurin wajen kusan wata ɗaya an yi ta nema na a nambar waya ba a samu na, sakamakon na yi tafiya bana ƙasa, shi yasa namba ta bata shiga. Amma duk mai nema na zai iya samu na a namban waya na na WhatsApp, wanda yake alhamdulillahi yanzu Allah ya dawo da ni nan ƙasa gida Najeriya insha Allahu rabbi. Sannan za ku ci gaba da ganin program da muke yi da kuma ba da taimako akan matsalolin al'umma. So alhamdulillah, haka masu fama da matsala ta HIV, ina mai baku albishirin cewa insha Allahu rabbi mun ƙara samun ci gaba da kuma wasu da yawa waɗanda suka samu lafiya, wanda yake kamar yadda na gaya muku, mun nemi alfarmarsu ma za ku iya magana da su kai tsaye insha Allahu rabbi. Abin da yasa ba za mu kawo ba, abu ne na sirri, wani ma ko a gidansu ba wanda ya san yana da larura. Amma ina mai ƙwarara muku gwiwa cewa ku ji kamar kowa kuke, sannan kuma ku ji cewa kun cire wata damuwa a ranku, wanda yake a wannan bidiyo ɗin insha Allahu rabbi zan ba da fa'ida ga waɗanda suke fama da rama, musamman masu fama da HIV, kaman wanda zaka ga jikinsu yana ta yawan ramewa. To zan ba da immune booster kai tsaye, wanda insha Allahu za ku haɗa, abinci ne kuma magani ne. A wannan ba komai ba ne, za ku samu alkama. Idan kuka samu alkama, sannan kuma za ku samu, idan kuka samu alkama, sannan za ku samu waken suya, sannan za ku samu hulba, sannan kuma sai mustard seed. Idan ba ku samu mustard seed zai ba da wahala, to a samu habbatus sauda. Mun ce na farko akwai alkama, akwai waken suya, sannan kuma akwai hulba a ciki, sannan kuma akwai ko kuma garin wayannan za a haɗa su a niƙe su, sannan a dinga kunun su ana sha da madara insha Allahu. Ka daidaita ma'auninka shine alkamarka ta zama misali kaman in ka samu rabin loka ko rabin kwano, ko a ce in ka samu gwangwani 10 na alkamanka, sannan hulbarka ta zama gwangwani 5, sannan kuma waken suyanka shi ma ya zama gwangwani 5, habbatus saudanka ya zama gwangwani 1, ko mustard seed ya zama gwangwani 1. Sai a niƙe su. Idan aka niƙe su guri ɗaya, wayannan abubuwan kunu ne za a dinga yi, yadda ake dama custard haka za a dama su, sannan a sa madara. In Allah ya yarda wannan abun yana ɗaga garkuwar jiki sosai da duk wasu ciwace-ciwace da ake ji. Wannan strong antibiotic ne a cikin wannan haɗi da muka ba da. Ga garin habbatus sauda ya shiga ko kuma mustard seed. Idan an samu mustard seed to ya ma fi habbatus sauda ƙarfi. Ya ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allahu za ku ji mu a karo na gaba. Zan faɗi namba ta ga ta nan a profile, 07062757214. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku ku huta lafiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.